Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija. Wanda marubuciya Khadija Nina ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tasowa ya zo kusa da ita ya zauna, "Dija, duk abin da zan sanar da ke a yanzu, ina so ki fahimce ni, kar kuma ki amincewa da ƙudurina don Allah." Dija, hanjin cikinta ne ya fara kaɗawa, tuni ta harbo jirgin Dr. Kabir. Rintse idonta ta ta sake buɗewa, bata ce komai ba. Dakta ya ce, "Komai ya samu ɗan adam, to fa ƙaddararre ne kuma rubutacce ne tun kafin a haife mu. Za ka so mutum shi ya ƙi ka, za ka ƙi mutum shi ya so ka. Na san irin halin da kike ciki Dija, kuma ke musulma ce, shi yasa kika ɗau ƙaddara. Ina roƙon Allah ya yaye miki." Ɗago idanuwanta da tuni suka fara ambaliya da ruwan hawaye ta yi ta kalle shi, bata ce komai ba. Ci gaba ya yi da magana, "Dija, Allah ya jarabce ni da sanki mai tsanani wanda ni kaina ban san iyakacinsa ba. Ki taimake ni Dija, kar ki ƙi amincewa da ni. Ki bani dama na maye gurbin Shuraim a cikin zuciyarki." Zumbur ta miƙe tana girgiza kai, kuka take har da majina. "Ba zan iya ba, sam ba zai yiwu ba." Haɗe hannuwanta ta yi guri ɗaya, kamar mai roƙon gafara ta ce, "Dr. Kabir, ka min adalci, ka taimake ni, ka janye, ka ce wasa kake, na roƙe ka." Murmushi ya wanda da ka gan shi ka san bai kai ciki ba. Tashi ya tsaye dab da ita ya tsaya. Hannu biyu ta sa yana shafe mata hawayen fuskarta. Ba ta hana shi ba, haka ba ta sauke hannuwanta ba. Bayan ya goge mata hawayen duk da sun kasa daina zubowa har yanzu, hannu biyu ya sa ya kama hannuwanta duka biyun ya kalle ta, ita ma shi ɗin take kallo. Ya ce, "Ki daina wahalar da bakin ki Dija, ki daina ɓarnar hawayen ki Dija. Ki sani ina son ki so mara misaltuwa. Ina miki son da ke ɗin nan ba kya ma Shuraim irinsa. Kin ga wannan zuciyar tawa?" Ya nuna gun da zuciyarsa take ya ce, "Cike take da ƙaunarki." Kallonsa tai tana kuka, Amma ni ba na son ka. Ina ganin mutuncinka, don Allah ka rabu da ni, kar ka ƙara cewa kana so na, please Kabir." Ƙara matse hannuwanta sosai tai sai da ta ji zafi hakan. "Ki sani sai na auro ki, ko kina so ko ba kya so, ni ne mijinki Dija. Kin ce ba kya so na, ni kuma na ɗau miki alƙawarin sai kin buɗe baki kin ce ina mutuwar son ka Kabir, ke da kanki. Wannan alƙawari ne kuma sai kin ce na faɗa miki haka. Ki shirya aure na nan ba da daɗewa ba insha Allah." Yana faɗan haka ya juya ya fice ya bar nan, zubewa ta yi ƙasa, kukan ma ta kasa yi. Ta rasa me yake mata daɗi a duniya, me Kabir yake nufi. Sallama yake amma ya ji shiru. Ya yi mamaki matuƙa saboda ya saba yana shigowa da ita yake fara tozali. Zaune a falo. Da ɗan saurinsa ya nufi bedroom ɗinta yana kiran sunanta, "Please." Miƙewa tsaye ta yi tana kallonsa, shi ma ɗin kallon ta yake. Ta yi murmushin takaici, "Kaico, kaico, me yasa, me yasa Shuraim? Me na yi? Ki faɗa min mana Sharifat, kin sa ni cikin ruɗani, ki sanar da ni mana." "Au, baka san me kai ba ma, lallai ma. To asirinka ne ya tono. Akan abin da ka aikata marar kyau, har ana neman rayuwata ban san hawa ba ban san sauka ba. Ba don Allah ya sa ina da kwana a gaba ba, da yanzu na daɗe da zuwa." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasawa, shi kuma Shuraim ya kasa gane inda ta nufa. Miƙe hannuwansa biyu ya zai rungumo ta, "Kar ka taɓa ni, kada ka kuskura ka taɓa ni Shuraim. Wanda aka yi a baya ma rashin sani ne. Ina roƙonka ka sauwaƙe min tun da sauran mutuncina saboda na san za ta iya dawowa ba ta haƙura ba." "What? Me kike cewa ne Sharifat? Kina nufin Zee ta zo gurin nan ne kuma har ta yi niyyar kashe ni. Baka san da wannan ba ka san da wannan kenan ba Shuraim?" Ta faɗa tana kallon sa ido cikin ido. "Sharifat, ki yi haƙuri ki saurare ni, zan miki bayani." Ba bayanin da za ka min a yanzu. Abin da na sani shine yanzu yanzun nan gidanmu zan je. Da sauri ya ƙwalalo ido, "Haba Sharifat, kin san me kike cewa kuwa? Kina nufin na rabu da ke kenan?" "Eh, rabuwa ta zama dole tsakanina da kai Shuraim. Ba zan zauna ina tsare mutuncina ba kai kuma kana watsar da naka a waje. Har ka je ka kwaso wata cuta ka laƙa ka zo ka ƙaƙaba min." Ba ta ƙarasa ba, marin da ta ji a kuncinta ne ya sa maganarta ta maƙale ba tare da ta shirya ba. Kafin ta farfaɗo daga zafin marin farko ta sake jin wani saukar sabon marin a ɗayan kuncin nata. Zubewa ta yi ƙasa Dafa da kumatunta da hannayenta guda biyu. Kukan ma ta neme shi ta rasa. Kallon mamaki take ma Shirem har yana da ƙarfin halin dukanta alhalin ita ya ma laifi. Kallon shi take ido waje har yanzu hannunta a saman kumatunta suke. Nuno ta yi da ɗan yatsa, wallahi Sharifat kar ki sake na ƙara jin waɗannan munanan kalaman daga bakinki, kina ji na ko? Ki tsaya ki saurare ni kin ƙi. Sai zantuka marasa daɗi suke fitowa daga bakinki, haba, ko ba komai ai na ci darajar girmankin da na yi a shekaru. Kuma ki sani aurena da ke mutu ka raba takalmin ƙarfe zama da ke daren daƙam. Yana gama faɗar haka ya fice daga ɗakin ran shi a ɓace. Ita kuwa Sharifat ganin ƙarfin halin Shirem take ganin wai ɓarawo da sallama. Ya yi laifi ta tuhume shi kuma har da duka. Ta ce a ranta, anya kuma Shirem banda neman mata har da shaye-shaye yake da alama. Motarsa ya shige da sai gidan su Zee. Ya tsaida motar ya aika wani yaro ya ce ana sallama da Zubaida. Yaron ya je ya dawo ya ce tana zuwa. Ayyanawa a ransa yake wani irin hukunci zai ma Zee ya huce. Ya yi kwafa za ta gane ta aikata ba daidai ba. Motsinta da ya ji a kusa da ita ne ya sa shi juyowa ya watsa mata wani kallo. Sannu ta ce bai amsa ba. Ganin irin kallon da yake mata ne ya sa ta ɗan ja da baya. Da sauri ya cafko ta ya kama hannunta tukunna ya wanka mata mari ji kake tas tas. Sai da ya jera mata kusan mari biyar tukunna. Ya ce don ubanki wa ya kai ki gidana har da yunƙurin kashe min mata. Zee da ta ci azaba tuni ta fara kuka, don Allah Shirem ka sake min hannuna zai karye. Sake murɗe shi ya ta saki ƙara, Shirem ka ji tsoron Allah, kai fa ka cutar da ni, ka min taban da har na mutu ba zan taɓa mantawa da shi ba, ba kuma zai taɓa gogewa a cikin zuciyata ba. Duk da haka ka guje ni, ban ma komai ba. Hallau kuma yanzu ka zo kana azabtar da ni akan me? Cikin tsananin kuka take magana. Sassauta riƙon hannunta ya tabbas ta faɗi gaskiya ya zalunce ta, kuma ya guje ta ba tare da ta masa komai ba. Sakin hannunta ya gaba ɗaya, kuka take har da majina, har cikin ranta ta yi nadamar yunƙurin kashe Sharifa da ta yi amma idan za a mata adalci ko me ta aikata bai kamata a tuhume ta ba. Me yasa ta yi shi ba idan za a yi la'akari da irin cutarwar da Shirem ya mata a rayuwa. Shafe hawayenta take da bayan hannunta, ta dawo matsa hannunta. Shirem ya murɗe mata shi ta ce saboda har yanzu raɗaɗi yake mata. Kallonta yake duk jikinsa ya yi sanyi. A yanzu tausayinta yake yi mara misaltuwa. A zuciyarsa bai ce mata komai ba. Sai da ta gama matsa hannunta ta ji ya rage mata raɗaɗi sannan ta kalli Shirem ta ce, ka yi haƙuri da abin da na so aikatawa ɗazun. Amma ka sani ka cutar da ni Shirem. Kai ma ka sani kuma baka roƙe ni na yafe maka ba. Ta yi ɗan guntun murmushi ta ci gaba da cewa kuma ko ma ka roƙe ni gafara ba zan taɓa yafe ma ba. Abu ɗaya ne zai sa na yafe maka shine ka aure ni kamar yadda ka min alkhairi, kamar yadda ka yi min alƙawari a baya. Amma na sani hakan ba zai taɓa yiwuwa ba don haka ka je kawai. Allah ya sada mu da alkhairi sai wata rana. Ta juya da gudu ta nufi cikin gidansu. Gwiwa a saɓale ya dawo gida ya rasa me ke masa daɗi a duniya. Masauki ya ma kanshi saman kujerar falon. Kallon ƙofar ɗakin Sharifa ta yi ita ma ya san bai kyauta mata ba sam. Rintsa idanunsa ya sake buɗewa zumbur ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakinta. Ya tura amma ya ji ƙofar gam. Ya bubbuga yana kiran sunanta amma ta ƙi ko da amsawa ne balle ta buɗe. Ya kai kusan awa 2 yana magiya amma fafur ta ƙi buɗewa. Kwance take tana jin sa a yanzu ji take ta tsane shi kwata-kwata ko ganin shi ba ta son yi. Dija tun daga ranar bata sake saka Dr. Kabir a idonta ba sam, ta ma manta da shi a rayuwarta. Harkokinsu suke ita da ƙawarta Fadila. Kullum tare suke zuwa makaranta su dawo makarantar safe da maraice ne suke yi. Ta fara manta komai ta kuma fara dawowa da rayuwarta ta baya. Tsokana da son wasa ga ƙiriniya kamar me. Sun dawo daga makaranta da maraice suna kan hanyar zuwa gida, ita da Fadila. Dariya Dija take har tana riƙe ciki. Labari Fadila take bata na wani ɗan Fulani. Daidai sun kai ƙofar gidan su Fadilan. Dija ta daddage ta sakar ma Fadila dindu a baya ta kwasa a guje ta yi ƙofar gidansu. Ai kuwa Fadila ta ji zafin bugun yadda jakarta ta ita ma ta antaya. Ta bi bayan Dija don ta rama. Turus Dija ta yi don ganin wanda bata taɓa zaton ko tsammanin ganinsa ba a harabar gidansu.
Ita ma Fadila tunga ta ja ta yi tsaye ganin Dija a tsaye baki buɗe tana kallon mutumin da yake tsaye a kusa da motoci. Zaune yake a ofis ɗinsa, tunaninta ya hana shi sukuni. Kwata-kwata a 'yan kwanakin nan dole ne ta sa sukuni kwata-kwata a 'yan kwanakin nan dole ne ta sa har ya kusan sati ɗaya ba tare da ya ganta ba. Tashi yayi ya fito ya nufi motarsa ya fita daga asibitin. Ya kama hanyar gidan su Dija don ji yake yi yau komai dare sai ya ganta. Tana tsaye ita da Fadila suna kallon kallo. Khalid ta furta a hankali. Fadila baya ta koma ta fita da niyyar ko da gobe ne sai ta rama dindinta. Dija ta sakar mata kwafa ta yi ta juya ta fice. A hankali ta taka zuwa wajen Khalid da yake kallon ta yana murmushi. Gaishe shi ta yi amsa cikin fara'a ya ce, "O ni sai Dija har yanzu yarinta ba ta ƙare miki ba." Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Malam me ka zo yi a gidanmu da yamman nan?" Ta kalle shi don jiran amsa daga bakinsa. Kafin ya yi magana suka ji a bayansu an yi sallama. Juyowa Dija ta yi da sauri don jin muryar Dr. Kabir. Kamar ta rintuma da gudu take jin ta ita yanzu wani tsoron shi take ji ta rasa dalili. Ja da baya ta yi a ɗan tsorace da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ina wuni Uncle Kabir." Dariya ya ba tare da ya amsa ba don jin wai yau shi ne ya zama Uncle Kabir. Lallai ma Dija. Hannu ya mika ma Khalid suka yi musabaha ya dawo da kallonsa ga Dija. Ya ce sannu. Da sauri ta ce yauwa. Wanda kana ganin ta kasan kamar akan ƙaya take. Murmushi ya ce yau ba tarbo ko ruwa babu. Da sauri ta juya dama dalili take nema kuma ta ayyana a ranta. Wallahi idan na zata za ta duk wanda yake ji da jira wallahi ba za ta dawo ba. Duk wanda ya gaji da jira ya tafiyarsa tunda ba wanda ta gayyata a cikinsu. Haka zalika ba wanda take ji za ta so a cikinsu. Kai ita auren ma ba za ta yi ba kwata-kwata. Dija ya kira sunanta da sauri ta jiyo. Baƙonki fa. Khalid da ya zama kamar gunki tun bayan gaisawarsu da Kabir. Sai yanzu ya motsa kallon Dija yake don jin amsa ɗinta. Cikin ina take raɗin am am shi fa abokin mijin yaya Sharifat ne kuma shi kenan in ji Kabir. Ya tafi da sauri har da ɗan ta tafi da sauri har da ɗan gudunta ta bar wajen. Kabir ya juyo ya kalli Khalid ya ce aboki ina fatan dai ba son Dija ya kawo ka ba tun daga Abuja har nan Kano ba. Tambayar Kabir har ta harzuka Khalid ya kalle shi a kaikaice ya ce a matsayinka na wa Khadija kai min wannan a matsayinka na wa Khadija kai min wannan tambayar kuma har kake tunanin jin amsa daga gare ni. Murmushi Kabir ya ce me yayi zafi shi ba wuta ba malam, ina so in sanar da kai cewa Dija ta wuce ni kaɗai don haka tun wuri ka gaggauta fita da ita daga cikin zuciyarka. Shawara ce haka ko ka ɗauka ko ka bar ta duk ɗaya, amma ina mai tabbatar maka da cewa Dija iyalina ce wallahi ba wanda ya isa ya aure ta in ba ni ba. Yana faɗar hakan ya juya ya fita, daman bai shigo da motarsa cikin gidan ba. Direct gidansa ya nufa kamar dai kullum bata girki ba, amma yau ya sa'a tana gida. Sallama ya yi. Sallama ya ta amsa da gudu ta zo ta rungume shi ta yi kissing ɗinsa a goshi. Ƙoƙarin fidda ita daga jikinsa yake ya ce sannu uwar gida sarautar mata. Murmushin jin daɗi ta don har cikin ranta ta ji daɗin sunan da ya kira ta da shi. Ƙoƙarin ƙara maƙalƙale shi take yi. Please matar, a gajiye na dawo ki bar ni ko wanka ne mana. Ina fatan kin shirya min abinci na saboda wallahi cikina ba komai a ciki. Baki ta ɗan taɓe ta ce ban yi girki ba asali ma jiran ka nake ka zo mu je restaurant dan ni ma yunwa nake ji. Kallon ta ya bai ce mata komai ba ya shige masa ciki ya bar ta tsaye. A ran shi Allah wadai yake da halinta. Mace sai son a biya mata buƙata kamar me amma ita sai dai ta sha ta kwanta komai sai an mata hatta da girki. Yana fitowa kuwa suka wuce wurin cin abinci dan ba yanda ya iya. Khalid har ya gaji da tsayuwa ba Dija ba labarinta. Abin ya matuƙar sosa mishi rai ba ƙarami ba motarsa ya shiga ya ja ya bar gidan. Wata harka ce ta kawo shi Kano ya so a ce sun shirya da Dija har ma ya ga abbanta ya gabatar da kanshi. Amma wannan banzan koma waye shi ya ɓata mishi komai. Dija tana ganin ya bar gidan ta ja dogon tsaki ta shiga harkokinta. Daman ta windo ta koma tana kallon su. Yau tsawon sati 2 kenan Sharifat bata sake bari sun haɗa hanya da Shirem ba. Girkin ma ta daina sai iya cikinta kawai take yi.
Sai ta tabbatar ya fita take fitowa. Ta yi komai na bukatunta, daga ta ji shigowar motarsa ta gudu ta shige ɗakinta ta kulle. Hakan ba ƙaramin taɓa Shirem yake ba, duk ya bi ya canza, rabonsa da abincin kirki tun ranar da ya mari Sharifat. Kuma kullum baya gajiya da magiya da ban haƙuri, amma ta ƙi sauraren shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.